Na ɗaya, mai shayarwa. Na biyu, mai ciki. Na uku, mai jinin al'ada. Na huɗu, mai jinin haihuwa. Waɗannan huɗu, biyu na farko an ɗauke musu azumi saboda su samu sauƙin gudanar da ciki, ɗaya kuma ta samu sauƙin gudanar da shayar da ɗanta. Wannan bata haihu ba, cikin yana ba ta wahala, yana hana ta azumi, sai aka ce ta sauke azumin domin ta reni cikinta. Wannan kuma shayarwa take, watakila ɗan baya samun isasshen nono daga mahaifiyarsa, don haka sai aka ce ta sauke azumin don ta ji daɗin shayar da ɗanta. Kun ga anan tausayi ne daga Allah, ya tausaya ma yaron, ya tausaya wa mai jegon. Mai jegon da ba ta samun cikakken nonon da za ta shayar da ɗanta, ko kuma likita ya ba ta shawara cewa ba za ki iya haɗa shayarwa da yin azumi ba, sai ki shayar da yaron ki bar azumin. Duk da rukunin musulunci ne, amma Allah yana tausayin ki, yana tausayin ɗan cikinki, yana tausayin ɗan da kike shayarwa. Wannan kuma ciki ne ya fara laulayi, ya zama ba zai haɗu da azumi ba, ko kuma ya yi nisa cikin, ya zama ba za ta iya jure waɗannan awanni ba tare da ta ci ko ta sha ko ta sha magani ba. To kaga wannan shi ma malamai suka sa ta ciki waɗanda aka ma sauƙi. Wannan kuma kai tsaye dama jinin al'ada take yi, a wannan jinin al'ada ya hana yin azumi, komai lafiyarta, inda akwai jinin al'ada yana zuba, ba za ta yi azumi ba. Ko da ku a ce tana tsakar azumin ne, saura minti 1 a sha ruwa jinin ya zo, azumin wannan ya kare. Haka nan kuma wacce ta haihu, ita ma jinin biki bai tsaya ba, a lokacin jinin bikin an sauke mata azumi. Waɗannan su ne guda huɗu daga cikin 12n nan. Sai na biyar da na shida shine yarinta da kuma hauka. Shi yaro saboda ƙarfinsa bai kawo ba, shi kuma mahaukaci saboda ba shi da hankali, bai san yaushe za a fara ba, bai san yaushe za a sauke ba, saboda ba da cikakken hankali, da haka an sauke masa azumi. Shi kuma yaro saboda bai kai lokacin da zai fara ba. Ita kanta sallah ci aka yi mutum ya fara ta daga shekara 7, a fara koya masa, ba don ta zama wajibi a kansa ba, sai don gabansa su saba da yin sallah. Kada ka bari sai ya gandame ka zo ka ce ya sallah, ya ce shi bai san me ya sallah ba. To da haka kamar horo ne da koyarwa, a saba wa yaro da zuwa masallaci. Kuma akwai kuskure da yawa da muke a nan, sai ga mutum ya karkaɗe da dumarsa shi kadai ya taho masallaci, ya bar ɗansa yana bacci. To lokacin da za ta zama wajibi a kansa, in ka ce zo mu je, sai ka ga yana gardama. Daga nan sai ka ga in ba Allah ya taimake ka ba, ka haifi mara sallah. To da haka a dinga tahowa da su, ana koya musu sallah, ana shigowa da su masallaci. Wannan shine zai sa gabansa su saba.